Millati Abdul Muttalib? Yanzu zaka bar addinin iyaye da kakanni, zaka koma addinin Muhammadu? An gane ko? Fa'ada alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sake maimaita musu abin da ya gaya musu na farko, ka ce la ilaha illallah, kalmar da in ka mutu da ita ni kuma zan yi wa Allah magiya ya sa ta aljanna. Fa'ada, su ma sai suka maimaita abin da suka faɗa, suka ce a targabu an millati Abdul Muttalib, yanzu Abu Talib zaka bar addinin iyayenka da kakanninka, addinin gargajiya? An gane ko? Fakana akhira ma qala huwa ala millati Abdul Muttalib. Ƙarshen kalmar da Abu Talibin ya cika da ita shine ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, ni na yadda in mutu akan addinin iyaye da kakanni. Ma'ana bai karɓi ne ba kalmar shahada ba, bai karɓi musulunci ba. Ina fata an gane. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, ya turje ya ƙi ya furta kalmar shahada. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la astaghfiranna laka ma lam unha anka, da sannu sai na roƙa maka gafara sai dai fa in Allah ne ya hana ni. Ma'ana annabi ya ci alwashi, zan ci gaba da maka istighfari sai dai in Allah ne ya hana ni. Fa anzalallahu azza wa jalla, to sanadiyya haka ne sai Allah mai girma da buwa ya saukar da wannan aya cikin suratul Tauba: ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai kamata ba, bai halatta ba, bai yiwu ba ga wani annabi ko waɗanda suka yi imani su ce za su roƙa wa mushrikai gafara ko da makusantansu ne, bayan ta bayyana gare su cewa ɗan wuta ne. Ta yaya take bayyana a ce mutum ɗan wuta ne? In yi mutu a kafirci. Yanzu duk wanda ya mutu ba musulmi ba, ya mutu a kafirci, in ka rantse ka ce wani yana wuta, ba kafara. Ba wai kai ka tabbatar masa ba, kai ne kai nanatawa. Allah ne tuntuni ya faɗa, wa annal musrifina hum ashabun nari, kafirai su ne ‘yan wuta. An gane ko? To da haka sanadiyar wannan ƙabiyar yasa wannan ayar ta sauka. Wa anzalallahu fi Abi Talib, kuma sai Allah ya saukar dangane da shi Abu Talib din, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina. To a nan waɗansu zaka ga suna tada jijiyar wuya, ya za a ce Abu Talib bai mutu musulmi ba? Saboda nassi ya nuna bai mutu musulmi ba, shine kawai. Kai kuma da kace ya mutu musulmi sai ka kawo mai nassi, ai ba jayayya ba faɗa. Kai cika bakinka da yunƙuranka, ya za a ce baban Ali ibn Abi Talib, surukin annabi, baban Hassan da Husaini, mijin Fatima, a ce babansa bai mutu musulmi ba? Nassi ne ya faɗa. In za mu maka magana ta hankali don ka fahimta, da baban Sayyidina Ali da baban Annabi Ibrahim, wa ya haifi ɗan da ya fi girma? Baban Ibrahim. Ai Ibrahim shi yana cikin ulul azmi minar rusuli, daidai yake da Sayyidina Ali? Ko haɗi babu. Ibrahim ya ciri tuta wacce ba wanda ya taɓa cirarta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya naɗa masa matsayin khalil. Duk duniya kafin Ibrahim Allah bai taɓa cewa wani badaɗayina ba sai Ibrahim, shine na farko. Bayan haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ibrahim yana da sura a Qur'ani, suratu Ibrahim. Ibrahim Allah ya ambace shi a wajaje da yawa a Qur'ani, kyakkyawan ambato, yayi masa shaida: wa Ibrahim allazi waffa, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimati fa atammahunna. Allah da kansa ya taiwa Ibrahim kamfen abishi, qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikeen. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل. ذاك سيدنا علي tare da girmansa da martabarsa da kasantuwarsa sahabi na manzo Allah, dan aljanna, sirikin annabi, ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidina, amma darajarsa bata kai ta Ibrahim ba.
Saboda waɗannan dalilan da muka kawo, wanda kai ka san ko mahaukaci ne kai aka gaya maka waɗannan, kai ka san Ibrahim ba daidai yake dawa Aliyu ba. To amma baban Ibrahim ya zama kafiri, sai ka ce baban Aliyu ba zai zama kafiri ba? Wai sharadi ba ne, amma Allah ya yi haka ne don ya nuna maka kayansa ne, mallakarsa ne. Kuma kamar yadda muke faɗa muke nanatawa, yanzu kai ne kake ganin baban Sayyidina Ali ƙwarai zai yi girma, zai yi martaba, amma a wajen Allah sunansa wa? Bawa. Kamar kai ne kana da baba da kaka, yanzu kai ne idan aka zagi babanka za ka ji girma, amma shi kakanka in ya zagi babanka wa ya zaga? Ɗanka ya zaga. Yanzu ka zo ka tarar da kakanka misali yana yi babanka faɗa, ya zage shi, kai masa duka, sai ka bi ya zai a dakan min baba. Walillahi almasalul ala, Allah ya wuce haka. To shi Allah in yana magana da mu fa da bayi yake magana, mu gane wannan. Duk wata daraja da muke da ita, wa ma ya ba mu? Shi ya bayar, kayansa ne. To Allah ya yi haka ne don ya sa dukkanin wani bawa ya shiga taitayinsa, ka san waye Allah. To haka nan idan ka ce Abu Talib ai baffan annabi ne, baffa ba shine kanin uba ba ko yan uba? To ɗan annabi Nuhu Kan'ana shi ɗansa ne na cikinsa. Yanzu da baffa da ɗa na ciki wane ne ya fi? Ɗa ya fi, saboda ɗanka shi yake cin gadonka, inda shi ma ba a maganar baffanka. Wannan ya nuna ya fi kusanci da kai sama da baffan. To Allah ya sa ɗan annabi Nuhu a wuta, sai ka ce baffan annabi ba za a sa shi ba? Ɗa ma na annabi Allah ya ƙona. Abinda wannan yake nunawa, kar kai wa Allah rashin kunya da miƙe ƙafa don taƙamar wai annabi ne ya haife ka. Bai gagara ba ko annabin ne ya haife ka Allah ya ƙona ka. Bai gagara ba ko ka haifi annabi Allah ya ƙona ka. Bai gagara ba ko ke matar annabi ce Allah ya ƙona ki. Shi Allah ya wa mutane hisabi ne na kai da kai, ba na kai ɗan wane ko jikan wane ba. In haka ne ma ai duk duniya mu ƴaƴan Annabi Adamu ne, shi kenan sai Allah ya ƙyale mu, ƴaƴan Annabi Adamu ne. Ko Yahudawa da suke sheke ayarsu, suke iskancin da suka ga dama, da aka yi magana sai suka ce ai ƴaƴan annabawa ne. Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, lan yadkhul al-jannata illa man kana hudan aw nasara, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai Allah ya ce magana banza, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. An yadda annaba ne suka haife ku, amma su daban ku daban, aikin su daban naku daban. Uba ba za a yi masa hisabin ɗa ba, ɗa ba za a yi masa hisabin uba ba, kowa hisabinsa za a yi masa. Shi yasa ma da an busa ƙahon alƙiyama, maganar baban wane, ɗan wane, jikan wane ta ƙare. A nan duniya ne ake sanin kai baba ne, kai jika ne, kai ɗa ne. Da an je lahira duk ɗaya muke tashi, ba baba ba jika ba ɗa. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Ubangiji ya ce da an yi busa a ƙaho babu maganar nasaba, babu maganar ɗan wane jikan wane, kawai zuwa za a yi da kai tsurarka, tantagaryarka, gawanka, a yi maka hisabi, ba maganar babanka. Yasa Allah ya ce wattaqu yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ku kiyaye ranar da uba ba zai tsina na ɗansa komai ba, ɗa ba zai tsina na ubansa komai ba, kowa ta kansa yake. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Abu na biyu da yake sa waɗansu su tsaya suna tada jijiyar wuya in an zo irin wannan maganganun, ai ba zai yiwu a ce Abu Talib bai musulunta ba. Na farko ba su san waye Allah ba, ba su san ma da wa ake magana ba. Allah kake ce masa ba zai yiwu ba, ma'ana ba zai iya yi ba, ba kayansa ba ne, bai da iko. Sannan abu na biyu, so ake a fake da guzma a harbikar sana, dan ƴaƴan shehunnai da ƴaƴan waliyai su ta tsula tsiyarsu a ce ai su ƴaƴan waliyai ne, ai su ƴaƴan shehunnai ne, dan a yaɗa fasadi a ban ƙasa. Shi yasa zaka ga mafi yawancin ƴaƴan shehunnai, ƴaƴan waliyai fitsararru ne, saboda an ɗora su akan wannan mummuna aƙida. Su ba sa bin Allah, ai shi ɗan wali ne, ai shi ɗan Shehu ne. Wallahi akwai ƴaƴan shehunnan da da yawa mun yi karatu da su a waje, su ne mafi fitsara, mafi iskancin yara a waje. Idan za mu taho hutu a can fatan tagargin ɗin iska ne, su ne neman mata, su ne shaye-shaye. Amma da an zo lokacin hutu za mu taho Najeriya, sai su naɗo rawani za su zo Najeriya. Da ka sauka Najeriya za ka ga manyan malamai, manyan attajirai sun je taro su, su je muku dariya, su ne muku gano, ma'ana sun zo za su wanki garori a garinku.
Kai ka san suwaye yan iska ne, ko sallah ba sa yi, ba sa cin jarabawa a makaranta, daƙiƙai ne. Amma an nuna musu su ƴaƴan shehunnai ne, ba sai sun yi komai ba. Shi yasa zaka ga ana kawo su garinmu, a ce maka wai in ka gan shi duk zunubin ka an yi gashi saboda sakarci. Wani kilif da na gani na wani balarabe daga Maroko, kai da ganin sa ɗan duniya, wai shi ne wani, shi ne wani, gashi nan kuma kun yi sa'a garori kun gan shi ranar Litinin. Musaranci, wai ka gan shi ran Litinin. To manzo Allah kullum su Abu Jahal suka gan shi, amma da ba su imani ba wuta Allah ya sa su tun daga duniya. Amma kawai wani sai a zo a ce ka gan shi ran Litinin. Abu Jahal annabi ba ranar da bai gan shi ba, ya gan shi Litinin, ya gan shi Talata, ya gan shi Laraba, ya gan shi Alhamis, amma da bai imani ba fa wuta Allah ya sa shi. In ka ce kawai ganin shehi yana sa a shiga aljanna, to shehi ya fi annabi kenan. Annaba an gan su tunu duk lokuta an gan annabawa, amma ganin su bai zama imani ba in ba a yi imanin ba, kuma wannan bai sa an shiga aljanna ba. Kai mace mata aure annabi sun haifi ɗa da shi, amma Allah ya ƙona ta. Ƙarshen gani kenan, ta ma aure annabi. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Da wanda ya ganka ran Litinin da matarka fa, wa ya fi morewa wajen gani? Amma matarka ma an ce ita za ta shiga in ba Allah ba. To wannan shine manufar da suke fakewa a ƙarƙashin wannan barnar, domin babu aya babu hadisi a ƙarƙashin wannan magana, tsantsagwarin son zuciya ne da son a ɓatar da mutane. A kawo waɗansu mutane a ta karɓar kuɗi da su, a kawo wani balarabe kai tukururu baƙi jahili, ka ɗauka farar fata ta nema ƙyalli a yaudare ka da ita. Mutanen da yawancinsu ahalari in ka ce su karanta wallahi ba su iya karantawa ba. Yan wannan ne, yan damfara ne, sai a zo ana ce maka wai da ka gansu ka shiga aljanna, da kai kaza kaza. Shi yasa zaka ga idan mutum waccan aqidar ta yi masa tasiri, ba magana ya musuluntar da wani, shi ba a shiga musulunci shine damuwarsa ba. Shi ya za a yi musulmin su zamo jahilai ba su san addinin su ba, ya ci gaba da damfarar su shine burinsa. Ana gaya min a wannan aikin hajjin jiya jiya wani bawan Allah ya kira ni, ya ce wani ne ya kira shi ya ce ya sa shi a group ɗin karatuna. Ya ce to malam bari in baka labarin abin da ya faru bana tare muka yi aikin hajji da shi. Sufi ne, ɗan ɗariƙa ne. Ya ce wallahi shemin mu ɗaya, irin rumfan nan da ake zama a Mina, ya ce ta mu ɗaya. Ya ce abin da ya bashi mamaki, duk minti 20, duk minti 30, duk awa ɗaya sai ya ga malaman izala sun zo sun yi wa'azi, suna wayarwa da mutane kai na yadda za a fahimci ibada a aikin hajji daidai. Ya ce amma bai ga shehunan su ko ɗaya ba. Shi ne yake cewa mu shehunan mu ba sa zuwa, ku malaman ku duk motsi sai in ga sun zo. Ya ce to tun daga nan na san wannan ya fa shakka ta fara shigarsa, shakka ta fara shigarsa. To shine ana nan ana nan waɗannan abubuwan da suke faruwa kwanan nan na wani tsoho da ya yi wa Malam Ja'far ƙazafi, ya faɗa muka faɗa. To wannan ne ya cewa kai, ya ce tun daga nan ya ce kai wannan mutanen da sake da sake. Kuma ana bani labari wata rana, in labarin ya inganta, wani daga cikin malaman sunna ya je wa'azin maguzawa, sai maguzawan suka musulunta. Da suka musulunta shikenan yan jarida suka ɗauko labari. Cikin labarai aka ce yau Allah ya sa waɗansu sun samu tagomashi sun shiga addinin musulunci, kimanin maguzawa adadi kaza daga lokal gamman kaza, a ƙarƙashin da'awar shehuwa ne ko ta hanyar ko ta sanadiyar zuwan wa'azi a ƙarƙashin malam wani. Aka faɗi wani malami daga cikin malaman Ahlus sunna, ba na son kama sunansa. Aka ce wasu 'yan ɗariƙu suna wajen suka ce kai ina ma sun yi zaman su, wai da su shiga addini a hannun ɗan izala gwamnati su zaman su. Shi su baka ganin ajandar su cewa wai su yi wa'azin maguzawa ko su kira wani ya shiga musulunci. A'a. Yaya za a yi musulmin a raba shi da aƙidar musulunci, a raba shi da addinin na gaskiya, a ɗora shi akan biyayyar shehunnai ko da an saba wa Allah, ko da an saba wa manzon Allah? Domin su san shehunnai da biyayyarsu da girmama su ya fi musu girmama annabi, ya fi musu girmama Allah. Shi yasa ana iya zagin Allah ba a fita daga ɗariƙa ba, amma in ka zagi shehi sai a yi maka salbu, sai a kore ka. Haka suke faɗa da bakinsu. In ka kama Shehu ka yi daidai, Amma da za ka ga Shehu ga annabi, ka kyala Shehu ka kama annabi, to sai a kore ka daga halara. Haka fa suke faɗa. Ma'ana Shehu ne sun fuwa annabawa a hankalce. Wannan shine abin da suka faɗa da bakinsu. To da ya kamata mu gane wannan, mu sani cewa duk wata halitta da take a duniya ta Allah ce, kuma Allah yana da ikon yi abin da ya ga dama da halittarsa. Shi yasa da Kiristoci suka yi wa Annabi Isa irin wannan, suka saki Allah suka kama Annabi Isa, sai Allah ya ce qul, ka ce da su, faman yamliku min Allah shay'a, wa ya isa ya hana Allah in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu, in ya halakar da Isa dan Maryam da mahaifiyarsa, wa ya isa ya ce masa dan me? Ba kayansa ba ne? Wa man fil ardi jami'an, da duk halittar da take duniya ma baki ɗayan Allah ya ga dama ya halakar da kayansa, ba tasa bace? To da haka mu kiyaye, mu san da wa muke magana. Allah shi yayi kowa, kuma shi yake da ikon yayi komai da kowa. Ka ce wai ba zai yi ba Allah ya ƙona wani, ba zai yi ba Allah ya halakar da wani, to ma baka san da wa kake magana ba. Ka ba Allah a sannu, komai nasa ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk halittar sama da ƙasa baiwa ce ga Allah, sai abin da ya ga dama zai yi da ita. Rahamarsa ce da jin kansa da luɗufinsa ya shiryar da kai, ganin damarsa ne da ikonsa ya ɓatar da wani, kuma yana da ikon yin haka. Sau da dama ina buga mana a misalance don hankalinmu ya gane, ba wai don in daidaita ba. Yanzu kai ne kake da kuɗi a aljihunka, naka ne, sai wani ya ce baka isa ka sai awara ba, kuɗinsa ne ko naka? In ma fito da kuɗin kai ka zubar, ka zuba a kwata ko ka zuba a rijiya, ina ruwansa? To ikon da Allah yake da shi akan mu ya fi ikon da muke da shi akan kuɗaɗen aljihunmu. Amma har kake jin za ka yi abin da ka ga dama da kuɗin aljihunka, amma shi Allah ne ba zai abin da ya ga dama da halittarsa ba? Ba ka san Allah ba, ba ka san Allah ba. Ka lallaɓa shi, ka bi shi a sannu, kai masa abin da yake so da rahamarsa da jin kansa, in ya ga dama ya ji kanka. Amma ba wata isa taka ba, ba ka da wata isa a wajen Allah. Allah shine mai isa, shine mahalicci, kuma shine mamallakin dukkanin halitta, subhanahu wata'ala. Da ka sau da dama, kamar yadda na faɗa zan nanata, idan ka ga waɗanda suke ‘yan bid'a suna kumfar baki don su kare wani abu da sunan na annabi, to wallahi ba annabin suke so su kare ba, biyan buƙatar kansu ne da son zuciyarsu. So suke a ƙarshe su ce maka to ai Shehu kaza shi ma kaza shi ma kaza. Shi yasa zaka ga in an taɓa shehun sun fi faɗa, sun fi tashin hankali, sun fi kumfar baki. Ina fata an fahimci wannan. Ina gaya muku kullum ku fahimci wannan. Da yawan zikiri da wuridin ɗan ɗariƙo zaka ga suna cewa in kai zaka samu darajar annabi kaza saboda wulaƙanci. Amma ba za ka taɓa jin ɗan ɗariƙa sun ce idan kai wani zikiri za ka kamo Shehu Tijjani ba, shi ba a kamo shi. Amma annaba saboda an raina su karabuti sai a ce za a kamo annabi, ga wuridin da in kai sai ka yi daidai da annabi 70 saboda kai ne mahaukaci da cewa za ka kamo annabi 70. To me yasa wannan kalmar ake gaya wa annabawa ita? Wulaƙantarwa ce a fakaici, wulaƙantarwa ce. Ya kamata mu fara jin wurin dukkan da za a kamo shehunnai, kuma su shehunnan ana kamo su har a wuce su ma. Ta yaya suka zama shehunnai? In bin Allah ne, babu wanda ya fi su bin Allah? Da yawa za a samu. Me ma suka yi? Da ya kamata mu fahimci wannan. Malai ce fihi masail, a ƙarƙashin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Fassarar faɗin Allah, lallai kai baka shiryar da wanda kake so, sai dai Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. الثانية مسألة تبيو تفسير قوله، fassara faɗin Allah madaukakin sarki, ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen. Ba zai yi ba, bai kamata ba, bai halatta ba ga wani annabi ko wanda suka yi imani a ce su roƙa wa mushrikai gafara. Hakan ba daidai ba ne ba. Walau kanu uli qurba, ko da makusantansu ne, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa wannan mushrikai sun mutu akan shirka kuma wuta za su shiga. Shi yasa Allah ya ce mana ni koyi da Annabi Ibrahim a komai, amma banda abu ɗaya. Abu ɗaya shine ne roƙa wa babansa gafara da ya bayan baban ya mutu akan shirka. Shi ma kansa Annabi Ibrahim ɗin sai da Allah ya ja masa kunne, kar ka sake haka.
Kamar yadda Nuhu ne da ya yi wa Allah magana akan ɗansa bayan ya mutu akan shirka, Allah yake kar ka sake min wannan magana. Inni a'iduka an takuna minal jahilin, ina gargaɗin ka kar ka zama cikin jahilai. To haka Annabi Ibrahim, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idati wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Kuma Allah ya ce qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai Allah ya ce illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay. Allah ce qad kanat lakum uswatun hasana, lallai kyakkyawan abun koyi ya kasance a gare ku, ma'ana ku yi koyi mai kyau, akwai abun yin koyi fi Ibrahim, cikin Ibrahim, wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, ma'ana mu'minan da suka yi imani da shi kenan. Iz qalu liqaumihim, lokacin da suka ce da mutanen su inna bura'u minkum, mu babu mu babu ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, babu mu ba abin da kuke bauta kuma bayan Allah. Ma'ana faɗa tsakanin shirka da tauhidi asali ya samo. Annabi Ibrahim shine shugaban masu tauhidi. Duk wata gwagwarmaya da faɗa tsakanin shirka da tauhidi zaka ji ta a kisar Ibrahim. Da haka Allah ya ce kun koyi da wannan. Wa iz qala Ibrahim li abihi wa qaumihi inni bari'un mimma ta'budun. Ibrahim ya ce da babansa da mutanensa ya ce ba ni ba abin da kuke bautatawa. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها آكفون قالوا وجدنا آباءنا لها آبدين قال أفتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون وقالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين. Da ire-iren waɗannan ayoyi dai ga sunan da yawa a cikin Alƙur'ani da Allah yake nuna mana faɗan Annabi Ibrahim da mutanensa, yana mai ƙoƙarin tabbatar da tauhidi, su kuma suna ƙoƙarin tabbatar da shirka. To duk wannan shi Allah ya ce mu koyi da shi. Iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, shi da wanda suka yi imani da shi suka ce da mutanensu inna mu bura'a'u minkum, babu mu babu ku, mun muku tawaye. Wa mimma ta'buduna min dunillah, mun yi wa duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah tawaye. Kafarna bikum, mun kafirce muku. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu, kuma kiyayya ta fara daga yau tsakanin mu da ku, wal baghda'u, da gaba, abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, sai kun dawo kun yi imani da Allah shi kadai, ba ku hada shi da kowa ba, ba ku daidaita shi da kowa ba, ba ku sanya masa kishiya da kowa ba. To wannan ita ce sunnan Annabi Ibrahim. Allah ya ce ai koyi da shi. Sai Allah ya ce illa qaula Ibrahim, abin da ba za ku koyi da Annabi Ibrahim a cikin sa ba shine fadar da Ibrahim din yayi li abihi, ga babansa, ya ce la astaghfiranna laka, da sannu zan roƙa maka gafara. Tare da baban fa kafiri ne, amma kuma ya ce zan roƙa maka gafara. Qala salamun alayka sa'astaghfir laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ba a roƙa wa kafiri gafara, sai dai a roƙa masa shiriya. Idan kana da wani ɗan uwa kafiri ko wani aboki babansa kafiri ya mutu, baka zuwa ka ce Allah ji kansa, ba a yi. In kai haka sako kai wa Allah babba, ba a yi. Sai dai ka ce a yi haƙuri, sorry sorry. Amma yana da rai ka iya cewa Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. An gane ko? An ce a wani labari, in labarin ya inganta, cikin abubuwa na hikima da kuma ban dariya na marigayi ɗan masanin Kano, Allah ya ji kansa da rahama. An ce lokacin gwamnan Kano Oneya, Dominic Oneya, gwamnan soja ne, Kirista ne ba musulmi ba ne, babarsa sai ta mutu. Sai aka ce mai martaba sarkin Kano ya je, za a je gaisuwa. Aka ce mai martaba sarkin Kano Ado, Allah ya ji kan sarki, Allah ya kyauta makwanci. Sai sarki ya kira su ɗan masani za su raka shi. Amma sai sarki yake cewa to yanzu idan muka je me za mu ci? Gashi dai arni ne, ya za a yi? Arni ya ce kai ya za a yi? Sai ɗan masani ya ce Allah ya taimaki sarki, ba matsala, mu je. Sai da aka je an zauna, sai ɗan masanin Kano ya ce to a yi hoririya jin kafa goma goma. Kaga hoririya jin, hoririya taɓarya, ba shi ke nan, Allah ya maka mata taɓarya. To da ka dai mu gane ba a roƙa wa kafiri gafara, Saboda Allah ne ya hana, ba ruwan Allah da babanka ne, ba ruwan Allah da wanka ne, ƙaninka ne, ɗanka ne, ba a yi, kar a yi. Red line ne na Ubangiji, ba a ƙetarawa. In kuma ka ƙetara, to za ka gane kuranka. Ko annabi ne ya ƙetara, Allah ba ya ƙyale shi. Nuhu ya ƙetara wannan layin, ya ce Allah wa nada Nuhu rabbi inna bani min ahli. Nuhu ya ce ya Allah, ɗana fa iyalina ne. Wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin, alƙawarinka gaskiya ne kuma kai ne mafi hikimin masu hikima. Sai Allah ya ce ya Nuhu, innahu laysa min ahlika. Nuhu, wannan baya cikin ɗanka da nace zan ji kansa, baya cikin iyalanka da nace zan ji kansu. Iyalanka ina nufin muminai wanda suka yi imani irin naka. Innahu amalun ghairu salihin, shi ba aikin ƙwarai ba. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kar ka sake min irin wannan tambaya, in ji Allah. Inni a'izuka, ina warning ɗinka, ina gargaɗinka, an takuna min jahili, kar ka zama cikin jahilai. Ma'ana yin hakan sunansa ne jahilci, kar ka zama cikin jahilai. To shi yasa Annabi Ibrahim ma Allah ya ce kar ku koyi da shi akan wannan abin da yayi na roƙa wa mahaifinsa gafara, tare da mahaifin nasa kafiri ne. Allah ya gaya masa cewa wuta zai sa shi. To sai ka kalli Annabi Ibrahim, ka kalli matsayin mahaifin nasa, sannan ka kalli irin faɗan da Allah yake yi cewa kar a yi, kuma kai sai ka zo ka yi. Kai matsayinka ya kai na Ibrahim ne? In ca kake babanka ne, babanka ya kai baban Ibrahim ne? Sai su dage su ce ai ba baban Ibrahim ba ne, kawunsa ne. To ai kawun Ibrahim ya fi babanka matsayi a wajen Allah, in dai dan jini ne, ko ba haka ba? To in dai kawun ne ma aka ce kar ya roƙa wa kawunsa, to kai sai ka roƙa wa ubanka? Wannan ka'idar ɗaya ce. Mu gane shi Allah baka zamowa bawansa ne imani da shi sai ka faso shi sama da kowa. Yanzu in ƙaunar ubanka yanzu ita tafi soyuwa kenan a wajenka sama da ta Allah. Ya ce kar kai, kai kuma ka ce ai babanka ne. Ubangiji madaukakin sarki ko ya ce duk wanda ya fi son wani ba shi ba ma kar mu so wannan. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Ubangiji ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku riƙi iyayenku da sauran danginku makusanta a matsayin masoya in dai sun fi son kafirci akan musulunci. Duk kuma wanda ya haka daga cikin ku to ya zama azzalimi, ma'ana ya zama kafiri. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. To da dai a wannan matsala malai ce akwai fassarar ita wannan ayar. Abinda ake nufi da fassarar ta fahimtar ma'anarta, ba wai kawai fassara bakinta ba. الثالثة مسألة أكو هي المسألة الكبيرة إتتي babban مسألة تفسير قوله فسر فدن الله مدوكتين سركي فدن من الله صلى الله عليه وسلم قل لا إله إلا الله، كتي لا إله إلا الله. Yace bi khilafi ma alaihi man yadda'i ilma, sabanin abin da da yawa waɗanda yau suke da'awar ilimi, an gane ko, amma kuma ba su san ma'anar la ilaha illallah ba. Su sun ɗauka ma'anarta shine kawai faɗarta da fatan baki ko ai lazuminta. A'a, ma'anarta shine a fahimci saƙon da ke ciki na ayi ayi, na a bari a bari. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Da Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, lalle ka san mecece la ilaha illallah, cewa Allah babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi, kuma bai da kishiya, bai da abokin tarayya. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, wanda me yasa Abu Talib ya ki faɗan la ilaha illallah? Saboda ya san ma'anarta, ba lafazin ya ki ba, ma'anar ce bai yadda ba. Wanda Allah ya yi duk kafiran zamanin Annabi wannan shaidar, innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce da su la ilaha illallah sai su ki faɗa, ba faɗar da bakin suke ki ba, ma'anar ce ba su yadda ba. Wa yaqulun, sai su ce a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Ma'ana sun san in sun faɗi la ilaha illallah faɗa ta gaskiya, to ba su ba bautar kowa sai wa Allah. To su kuma ba su yarda da wannan ba. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu a ce abin bauta ya koma ɗaya, kai ba zai yi ba, su ba su yarda ba. Wannan shine da haka ko Fir'auna ya faɗi la ilaha illallah, amma zuciyarsa ba ta yarda da ma'anar ba, shi yasa Allah ya ƙona shi, shi yasa Allah ya halakar da shi. An gane ko? To da haka mu gane ba furta la ilaha illallah ne a baki kaɗai buƙata ba, a'a, ƙudurcewa a zuci da sanin ma'anoni da kiyaye dokoki da ƙa'idoji da bin umarni Wanda ta yi da kuma abin da ta hana. Wannan shine kammalalliyar la ilaha illallah. الرابعة مسألة هدو أن أبا جهل حقيقة أبا جهل ومن معه da wanda ke tare da shi na sauran kafirai ya'rifuna muradan nabi sallallahu alaihi wasallam, sun san me annabi yake nufi da ya zo wajen Abu Talib lokacin bai da lafiya, cutar ajali. Sun san so yake ya ribace shi, yayi ne ya musuluntar da shi, ya furta masa kalmar shahada, in Allah ya datar da shi kuma ya karɓa. Iz qala lirrajul, shi yasa da annabi ya zo sai ya ce da shi Abu Talib din, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Faqabbaha Allah. To malai ce faqabbaha Allah man Abu Jahl a'lamu minhu bi asli al-islam. Allah ya daran wanda Abu Jahl ma ya fi shi sanin asalin musulunci. Domin wanda ya ɗauka la ilaha illallah kawai shine in faɗa da baki, amma in je in aikata duk abin da na ga dama, to Abu Jahl ya fi ka sanin ma'anar musulunci. Domin shi ya san ba faɗar ba ne, yadda da abin da aka faɗan ne da aikata shi shine. Da aka sai ya zo ya kange ya hana Abu Talib ya yi wannan. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, jiddun nabi wa mubalaghatuhu fi Islami ammihi. Kaga ƙoƙari makura wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wajen ya ga musuluncin baffansa ya tabbata. To amma da Allah bai so ba kuma abin bai tabbata ba. As-sadis, to haka ake so kowannen mu yayi wa dan uwansa, kai iyayenka ka bar wa Allah yinsa. Yana daga cikin kurakuran mu a yau da yawa, mu mun iya Fatiha sallah amma iyayenmu ba su iya ba, ba mu koya musu ba, ba mu kai su makaranta a koya musu ba. Wallahi haƙƙinsu yana wuyanmu. Su duk abin da za su yi na su ga mun gyaru sun mana, amma mu kuma Allah ya ganar da mu addini, ya ganar da mu gaskiya, ya shiryar da mu, ya ba mu ilimi, amma su kuma mun basu cikin jahilci. Sai dai ka ga mutum idan babarsa ta karanta Fatiha ba daidai ba ya mata dariya, amma bai san ya gyara mata ba, bai san ya kai ta makaranta a koya mata ba. To wannan baya daga cikin ƙauna, bal wannan rashin alƙawari ne. Wajibi ne lokacin da ka gane me daidai na shari'a to ka isar da wannan ga 'yan uwanka, musamman iyaye, su suka fi kowa haƙƙin wa'azi da shiryawa a kanka. In ba ka da ilimin da za ka zaunar da su ka karantar da su, sa musu tashar da za su rinka kallon wa'azuzzukan malamai, sai musu memory a sa a waya ka rinka kunna musu. To in kai haka kayi yinka, sai ka bar wa Allah kuma nasa. Amma in ba haka ba, a ranar lahira sai Allah ya muku hisabi da su. Su lokacin da kake kashi ba su baka cikin kashin ba suka wanke ma, saboda sun san in sun baka da shi zai cutar da kai. Duk da cutarwa ce iya ta duniya, amma ba su yarda ba su baka a iya cutar duniya. Su sun kai ka makaranta ka yi karatun saboda kakka tashi jahili. Su sun baka abinci ka ci don kar yunwa ta kashe ka. Wani lokaci ma su haƙura da su su ci akan kai ka ci. Su ma ba isar su ba, amma sun gwammace kai ka ƙoshi akan su su ƙoshi. Da haka ya kamata mu yi wa iyayenmu alƙawari da sauran danginmu mu isar musu da saƙon addini. Shi yasa annabi kansa Allah ya ce ka fara wa'azi ga danginka, wa anzir ashirataka al-aqrabi. Da haka annabi ya tara duk waɗanda su ne danginsa na kusa da shi, wa masu faɗa masa ya ji, tunda a lokacin babu mahaifiya babu mahaifi, amma akwai kawunnai, akwai baffanni, akwai danginsu, sai ya zo ya musu wa'azi. To haka ake so kowa ya koma ya fara wa'azi daga gida, ya koya wa mahaifiyarsa ko ya kai ta makaranta a koya mata, ya koya wa mahaifinsa ko ya kai shi makaranta a koya masa, ko ka kawo masa malamin da zai koya masa yana gida. Za ga da yawan mu masu ƙwazon cikin mu sun fi damuwa da su kai wa iyayensu abinci. Madalla da ka kai musu abinci, kai musu tufafi, kai kaza, duk abu ne mai kyau. Da maka sani wannan jikinsu kawai kake ginawa, baka gina imaninsu, baka kuma gina lahirarsu, duniyarsu kake ginawa. Wanda duk ginin da aka yi wa duniya zai rushe, don ita ma duniyar za ta rushe. Amma tabbataccen gini shine ginin lahira, shine ginin imani, wanda wannan shine baya rushewa. Allah ya sa mu gane. السادسة مسألة تشدة الرد على من زعم إسلام عبد المطلب وأسلافه. ردي أتكن wannan hadisi ga wanda yake riya kakan annabi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib cewa ya musulunta. A'a, Da ya musulunta, da Abu Jahal ba zai ce wa Abu Talib a targabu an millati Abdul Muttalib ba, ba za ka bar tafarkin ka babanka ba Abdul Muttalib. To da wannan za ku gane duk hujjar wanda zai ce shi yana nan akan addinin iyaye da kakanni, to koyi yake da hujjojin kafirai. Kamar yadda Allah ya ta faɗa a Qur'ani, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Duk lokacin da aka ce su bi gaskiya sai su ce mu muna nan akan abin da iyaye da kakanni suke akai. Kamar yadda na ga wani matashin sufi kwanan nan yana faɗa wata magana, maganar wanda a cikinta akwai rashin hangen nesa, bayan rashin garɗin ilimi sai warin jahilci a cikinta. Wai yana cewa duk wani ɗan izala babansa in ka bibiya ba ɗan izala ba ne, sufi ne ko kakansa. To wai wannan ita ce hujjarsa na cewa ba za a saba wa sufaye ba. To mu ƙaddara ma babu wani abu na ɓata a cikin sufanci, duk shari'a ce. Ai a mas'alar ilimi kana da damar ka saba wa wani a fahimta in dai kana da hujjarka. A matsalar ne ilimi, ko da mahaifinka ne kuwa, ga abin da ya fahimta, kai ga abin da ka fahimta. Annabi Dawud da Annabi Sulaiman duk annaba ne, ɗa da uba ne, amma sun yi ijtihadi kuma sun bambanta, kuma Allah ya ce ɗan ya fi uban gaskiya. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman. Allah ce Sulaiman muka fi bawa fahimta, abin da ya faɗa ya fi na babansa. To shikenan kawai Sulaiman sai dogara da cewa babana ne annabi ne, ba zan saba masa ba. Kaga wannan jahilci ne in ka kawo wannan labarin. Ai babansa duk wani dan izala babansa sufi ne ko a wajen sufaye ya karatu, ma'ana hujja kenan kawai sai abu sufaye ko da sun yi kuskure. Shehu Abdullahi Gwandu ya ce wala yuta'u alimun fi batilin wal haqqu maqbulun walau min jahilin hisnur rasul. Yace ba a bin malami akan barna, ita ko gaskiya a bar karɓa ce ko daga wajen jahili ce. Ba ka cewa tun da wani malami na ne duk abin da ya sai na yi, a'a, in ya kuskure sai in bi, sai in bi, ba zai bi ba. To bari mu baka amsa irin taka, mu kuma sai mu ce duk wani sufi ubansa ba ma guje ne, shi ma sai ya maguzanci, ko ba haka ba? In lissafi ne, ko ba haka ba? Mu ɗan izala iyayen mu sufaye ne, mu kaddara haka, kakannin mu sufaye ne, to su kuma kakannin mu ɗin iyayensu da kakanninsu su kuma maguzawa ne, su ne yasa suka saba musu? Ai gaskiya haka take. In na ga ba daidai ba ko ga waye sai in yi, sai in saba mai. Annabi Ibrahim ya saba wa babansa, in ma ka ce ba babansa ba ne babbansa ne, ai dai magabacinsa ne. Ubangiji ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Babansa fa yake cewa yanzu ina da ilimin da baka da shi baba. In an yi magana sai su ta dawar dawar da shiririta da shirme. Yanzu kai za ka haɗa ilimin da da ilimin yanzu. A da gabaki ɗaya garin Kano masu Sahihul Bukhari ɗaiɗaiku ne, kayan karatun ma babu, ballantana karatun. Yanzu ilimi ya je ko ina, tun yana littafi yanzu ya koma waya a hannun kowa, a aljihun kowa. Shi yasa yanzu da za ka ɗauko iyayenmu 'yan shekara 60 70 baya, ballantana wanda suka haura haka, ka haɗa su da yara 'yan shekara 10 su karanta maka Fatiha, za ka ji ya iya karatun Fatiha. Ba ta aka yi ba Fatiha ba, amma iya karatunta yaran sun fi, saboda yanzu ilimi ya zo, tajwidi ya zo, makarantun islamiyya a da fa babu su, sai wani da wani. Da kunne na na ji, Allah ya ji kan mai alfarma sarkin musulmi na Cido, ana hira da shi a BBC, a matsayinka na mai alfarma sarkin musulmi ko ka yi saukar ƙur'ani? Ya ce ban ba, ya ce iyaka ta amma. Ɗan jarida ya ce saboda ya ce saboda ni ɗan sarki ne, ɗan sarki ba a matsa masa yi karatu. Kuma ku duba makarantunmu na da can, makarantun allo ne, makarantun allo ne. Ɗan mai kuɗi da ɗan saraki ba zuwa makarantar allo, sai ɗan domin bokon ma yaushe suka fara zuwa? Sai da bature ya matsa wa sarakuna fa suka fara kai 'ya'yansu makarantar boko. Ba a yi.
To kuma shi zaka zo ka haɗa yanzu da kowane layi, makarantar allo, makarantar boko, makarantar islamiyya, da wancan zamanin na da. To da haka Allah yana gaya mana, yana daga cikin hujjar kafirai, duk lokacin da aka ce ku bi gaskiya sai a mu muna kan abin da iyaye da kakanni suke. To shine Allah yake awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, a wata ayar la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Ba su san su iyayensu ba su da ilimi ba, shi yasa suka yi abubuwa da yawa na kurakurai. Kuma iyayenka za su iya yin abu na kuskure saboda ilimi bai zo musu ba, su su sha a wajen Allah, amma kai ba za ka sha ba. A da saboda ƙarfi da tasirin ɗariƙa, in za a kira mutane ce ake yaƙo ƙadirawan Shehu, haka ake sanarwa a ƙasar Hausa. Shi yasa duk mutumin da kawai ba ƙadire ne. Wannan shi yasa zaka ga ana jingina wa Shehu ɗan Fodiyo ɗariƙar Ƙadiriya, saboda a lokacin kawai duk musulmi ba ƙadire ne. Na farko ba wata ɗariƙar sai ita a lokacin. To sannan a wancan lokacin ɗariƙar ta wancan lokacin ita ce irin ta yanzu? Madalla da ɗariƙar Ƙadiriya in irin ta Shehu ɗan Fodiyo ce. Ka karanta littafin sa Ihya'ul Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ka gani ƙadiriyancin yau Shehu ɗan Fodiyo yayi. Shehu zai ce maka kaza biɗa ce muharrama, kaza biɗa ce. Su yanzu ko biɗa ba sa so a faɗa ba, komai halal. To kuma wannan abin kake taiwa propaganda, sai mutane sun zo sun bi shi da idon su, da ilimin su, da wayewar su, su zo su faɗa cikin kwatami? Ai ba zai yi ba, ai an wuce wannan lokacin. A da in mutum zai faɗi bai san bismillah ba, bai san addu'ar tashi daga wajen zama ba, zai tashi si da agaje ne. Haka shine fa zikirin tashi, zikirin zama, zikirin kwanciya, a madadin kiran Allah, saboda hadisan zikirin ba a san su ba. Kawai an ɗauka CD shine komai. Ko mace ce take naƙuda fa, gata tana gab da mutuwa, gab da kabari, ba a san fa a furta mata kalmar shahada ba. Sidi zo da kanka ba saƙo ba ake cewa, zo da kanka ba saƙo ba. Duk wannan shine abin da iyayenmu da kakanninmu suka rayu a kai, saboda su zalika mablaghuhum min al-ilmi, iya abin da Allah ya kai musu kenan na ilimi a wannan lokacin. Amma yanzu sai mu zo mu san cewa kalmar shahada ita za a faɗa, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah da kalmar janna, ko sai mu ce sidi, saboda kan mu saba wa iyayenmu, kar ka ce da mu mun zo da sabon abu. Mu mun tabbatar ko iyayenmu abin da muka tarar in shi suka tarar ba za su yi abin da suka yi a wancan lokacin ba. To amma kai ne mai abin kunya, yaro da ƙananan shekaru, kai da ya kamata ka fahimci addini, ka karanta, ka waye, amma ka zama ba gidaje ta sono. In da gaske iyayen naka zaka ba, ai ubanka bai sa babbar riga ba, fatari ya sa, bante ya ɗaura. Kakanninmu da iyayenmu tsirara wasu suka tafi. Kai ma suka cire babbar rigar ka yanzu ka ce to ni ina kan addini, tafarkin iyaye da kakanni na sa kaya kaza. Ubanka bai ci magi ba, mangul ya ci da kanwa. Ya ka daina cin magi ka koma cin mangul da kanwa. Kaga wannan tunani ne a hankalce babu shi, a ilimance babu shi, shiriri ta ce. Kar ka biye wannan, ba daidai ba ne ba. Hujjar kafirai ce, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abana kadhalika ma arsalna min qablika min rasulin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Ubangiji ya ce wa manzon Allah haka abin yake, ba mu taɓa aika wani annabi ba kafin kai, face idan ya je wa'azi kan garari sai sun ce mu muna kan addinin iyaye da kakanni, ba za mu bare ba. To da ka cewa da Abu Jahal yayi da Abu Talib lokacin mutuwa, a targabu an millati Abdul Muttalib, zaka bar tafarkin Abdul Muttalib? A ƙarshe shi kuma ya ce ana ala millati Abdul Muttalib, ni dai ina kan hanyar Abdul Muttalib. Ya nuna cewa Abdul Muttalib bai bi addinin gaskiya ba, da'awar musulunci ba ta riske shi ba. An gane ko? To amma shi Abu Talib da'awar musulunci ta riske shi. Shi Abu Abdul Muttalib tun annabi yana yaro ya rasu, da haka shi bai riske da'awar musulunci ba, annabi bai masa wa'azi ba. Amma Abu Talib fa ya riska manzancin annabi ya cin mai. Shi yasa ba za ka taɓa jin an ce Abu Talib zai shiga wuta ba, saboda Abdul Muttalib kai Abdul Muttalib ba zai shiga wuta ba, ba za ka taɓa jin wannan ba a nassi. Saboda me? Saboda shi ai wa'azi bai zo masa ba. Amma shi ku Abu Talib abin da yasa aka ce zai shiga wuta saboda me? Wa'azi ya zo masa. Har zai mutu annabi ya zo yana ce masa ka ce la ilaha illallah, ya ƙi karɓa.
Wannan yana daga cikin hujjoji. In kana da kishiyar haka sai ka kawo. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ba zage zage za ka yi ba, kai ma hujjoji da hadisai za ka kawo daga littattafai yardaddu a wajen musulmai. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, kaunuhu sallallahu alaihi wa sallam, kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam istaghfara lahu, ya roƙa wa baffansa Abu Talibi gafara, amma falam yughfar lahu, Allah bai karɓa ba, Allah bai gafarta masa ba. Bal nuhiya an zalika, sai ma dai hana shi da Allah yake kar ka sake. Domin manzo Allah ya ce wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, na rantse da Allah zan roƙa maka gafara sai dai in Allah ya hana ni. To ko Allah ya hana shi, domin ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushriki. An gane ko? Da haka Allah ya hana shi. الثامنة مسألة تتقص madarratu ashabi su'i alal insani, cutarwar miyagun abokai ga mutum. Me ya ja Abu Talib bai mutu akan musulunci ba? Miyagun abokai ne su suka zo suka hana shi kalmar shahada. To da ka shi mummunan aboki shi umanci ne da shi, ka kiyaye shi zai cutar da kai. Shi yasa manzo Allah ya ba mu misali na kyakkyawan aboki da mummunan aboki. Kyakkyawan aboki zama da shi kamar zama da mai turare ne, ko ya dan samma, ko kuma ka siya da kuɗinka, ko kuma ka sha ƙanshi kyauta. Nana ko tuna da hanya dai babu cutuwa sai amfanuwa. Amma shi ko mummunan aboki kamar zama a makera ne wajen ziga-zigi, ko wuta ta taso ta ƙona ka, ko ka sha ƙura hayaƙi da toka, an gane ko, kai fitu-fitu, ko kuma ka fito kana ƙauri, ma'ana ta kowace fuska dai sai ka cutu. To haka misalin kyakkyawan aboki yake da mummunan aboki. Allah ya tsare mu. At-tasi'a, mas'ala ta tara, madarratu ta'zimil aslaf wal akbari, cutarwar girmama abin da iyaye da kakanni suke akai na kuskure. Wannan abin yana cutarwa ƙwarai da gaske. Kar a ce maka ai abu kaza haka babanka yake yi, in daidai ne madalla, sai ka ce Allah ya saka bar alheri, sai ka dora. Amma dan abu ba daidai ba ne a ce to ai haka babanka yake, ko ka a daure ka da wannan. In ka biye wa wannan da'awar haka babanka yayi, haka kakanka yayi, to zaka cutu. Babanka ko kakanka zai iya samun mafita a wajen Allah. Kila shi ilimi bai zo masa ba, kila shi yana da wata hujja kai da baka santa ba, kila shi bai ma san abin ba daidai ba ne ba. Amma kai duk Allah ya nuna maka, ka sa kafa ka shure, ka ce ai babana kaza. A ina ne Allah ya ce ka bi babanka in ya saba wa gaskiya? Babu. Manzo Allah ka'ida ya ba mu gamammiya, la da'ata li makhluqin bi ma'siyati al-khaliq. Ba a da'a ga dukkan wani abin halitta in ya saba wa mahalicci. Sayin giwa ya take na raƙumi. Kuma babban misali shine annabawa. Annabi Ibrahim ya saba wa babansa saboda me? Saboda ba akan daidai yake ba. Matar Fir'auna ta saba wa mijinta, duk da girman haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa, amma ta saba masa saboda me? Ba akan daidai yake ba. Ina fata an gane. To wannan shine. Al'ashira, mas'ala ta 10, istidlalul jahiliyyati bidhalik. Yanzu da dama mutanen jahiliya suna kafa hujja da wannan magana, kamar yadda na gaya mana, kamar yadda aya ta faɗa, duk lokacin da annabi ya zo ya ce a daina ba daidai ba, a zo a yi daidai, sai a ce ka ji yawo, iyayenka da kakanninka ba haka suka ce ba. To kaga wannan shi yake nuna maka Ahlus sunna yau su ne akan tafarkin annabawa taro da taro, domin irin kalubalen da aka yi wa annabawa irin sa yau ake mana. In mun ce ga gaskiya sai a ce iyayenmu da kakanninmu ba haka ba ne. Haka aka gaya wa annabawa, iyayenku da kakanninku ba haka ba ne. Manzo Allah shi kansa ne aka ce da shi? Ya saba wa addinin iyayensa, ya zo da bakon addini, yana raba 'ya'ya da iyaye. Kamar yadda zaka ji yau ana faɗa, suna raba ɗalibai da malamai. Wai raba ɗalibai da malamai dan a yi daidai, wai wannan aibi ne. Baka san lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a Makka akwai malamai ba? Baka san lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a Makka akwai makarantu ba? Akwai shugabanni ba? To amma sai ya ce tunda akwai shugabanni, duk da akan kuskure ake, a ci gaba da tafiya dan ka a saba musu? Bai ce haka ba. Bal kira ya rinka yi akan a dawo wa daidai, su shugabannin su dawo kan daidai, su mabiyan su dawo kan daidai, su malaman su dawo kan daidai, su ɗaliban su ma su dawo kan daidai. Amma sai aka rinka aibata shi da haka.
Da haka kaga kai ma yau in aka gaya maka irin abin da aka gaya wa annaba ne, shi ma annabi lokacin da ake gaya masa Allah ya ce kai haƙuri, an gaya wa annaban gabanka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Duk abin da ake gaya maka a yau an gaya wa manzanni kafin ka. An ce sun raba 'ya'ya da iyaye, sun raba maza da mata, sun raba ɗalibai da malamai. A ina ne aka ce kar ka bi malami? Amma ka bi shi akan ne gaskiya, akan daidai, akan hujja. Ba wani malamin Ahlus sunna da ya ce wani ɗan ɗariƙa kai ya bi shehunsa in akan sunna ne. To amma abin da muke cewa, idan Shehu ya saba wa sunna, shi ma kansa Shehu ya dawo ya bi sunna. Ɗaliban Shehu su ma su bi sunna, domin da Shehu da ɗalibansa dukkaninsu an umarce su ne su biwa manzon Allah. Shi ne shugaban da aka ce a yi biyayya gaba ɗaya. Shi Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, shi ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul, shi ya ce man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Amma sai Shehu ya saba wa annabi kuma ka ce a bi shi, shi bai ji nauyin saba wa annabi da ya ba, sai kai ne kake jin nauyin a saba masa? Girman da Shehu yake da shi a kanmu ya kai girman da annabi bai fi girman da annabi ya kai girman da annabi yake da shi a kan Shehu? Ma'ana duk tazarar da Shehu ya yi tare da girmamawa, Allah ya bar girma Shehu, to shi kuma tazarar da annabi ta yi masa tabuwan nan. To me yasa zai saba wa annabi, ni kuma a ce kan saba masa? Kuma ku gane, sabawa daban, cin mutunci daban. Ba magana cin mutunci, amma ba zan yi abin da kake yi ba sabanin na gaskiya. Haka Allah ya ce da annabi, ka gaya musu, fa in kazzabuka fa qul li amali amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. In sun ce abin da kake ƙarya ne, ka ce to ba ni ba abin da kuke yi, ku yi naku in yi nawa. To wannan shine zafi, wannan shine tashin hankali, wannan shine ne. Amma kullum mara gaskiya baya so a yi magana, saboda in an yi magana za a tona asirinsa. Da ka duk wani ciccijewa da daddagewa da zaka ga malaman ɗariƙu suna yi da sufanci, ɗan izala sun yi kaza, so suke mun shiru, saboda in mun yi shiru ne za a yi cin duhu, su ta cutar mutane. Shine Allah ya ce da annabi, waddu law tudhinu fa yudhinu, so suke kai shiru wai su ma su shiru. To ai wani kurma an taɓa cewa ya shiru? Dama ai shi shiru yake, amma ai me abin faɗa shi ake cewa ya shiru. Da haka ko da yaushe shi maƙiyin gaskiya baya son ta motsa, don in ta motsa ajalinsa ne, in ta motsa baƙin cikinsa ne, in ta motsa ƙarshensa ne. Da haka suka ce annabi kai shiru ka daina wa'azi, mu ma mu shiru, ka kame mu kame, kai a zo ma ai join, ai haɗin gwiwa mu bauta wa naka Allah shekara ɗaya, ka zo ka bauta wa namu, ka ji ba? A zo ai wazifa, a yi halara, in ya so su ma za su yadda a zo a yi wa'azin ƙasa ko wani abu. A'a, ba mu yadda ba. Mai jaki da mai alade ya ce da mai rago a zo a yanka a ci tare, wa aka cuta? Mai rago. Saboda mai jaki in ya ci rago promotion ya samu, mai alade in ya ci rago promotion ya samu, amma mai rago in ya ci jaki ba demotion ne. To za ka ba mu yadda da wannan ba. Ka'idar ɗaya ce, tun da Allah ya duniya, tun da Allah yake aiko annabawa, ka san dai baka isa ka ce wa annabawa 'yan tashin hankali ba, amma Allah ta yake ku yi wa'azinku, ku kafa musu hujja, ku yi kaza. Su ma ba hana su ba su faɗi nasu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku ce su kawo naku hujjojin, ku kai naku su kawo nasu. To amma a ce wai kowa ya shiru. Ta wani propaganda da na gani, in gaskiya ne ko ƙarya ne wallahu a'lamu, wai an ce wai shugaban ƙasa mai ci yanzu wai ya ce wai za a kafa dokar wa'azi wai saboda a zauna lafiya. Menene menene wa'azi shi yake kawo tashin hankali dama? Abin tambaya kenan. Kuma duk mahaukacin da zai ce maka wai ai dokar wa'azi, da fa musulmi yake, saboda ya raina mu, bai isa ya ɗan mishan dokar wa'azi ba. A yau jihar Kano ko jihar Katsina ko jihar Zamfara, duk da jiha ce ta musulmi, amma bata isa ta hana kiristoci su shiga ƙauye su magu su kafarta ƙauyawa ko su mayar da maguzawa kiristoci ba. To saboda mu aka raina? To kuma duk wanda ka ji yana faɗa wannan, daman shi babu ajandarsa ta musulunci ya ƙaru. Ya yarda shi in dai ba za a taɓa son zuciyarsa ba, to musulmai a ta da su kiristoci, ba matsalarsa ba ne. Daman shi ba da motsa musulunci ne ya gaba ba. Wannan wa'azin da kake gani ba ƙaramin Tasiri yake wajen takawa Kiristoci birki ba, ba wai kai ma ɗan biɗa ba. In yau duk malaman musulmi suka yi shiru, to za ka sha mamaki. Ana maganan ma ya aka ƙare. Yau za ka samu har device memory za a je a yo da kaza da kaza, a sa wa'azuzzuka na Bible na Hausa, a tafi ƙauyuka ana rabawa ƙauyawa. Ƙauyawa sun zama Kiristoci, wasu a musuluncin aka haife su, saboda babu wani abu da yake isar musu na saƙon musuluncin. Sun ɗauka musuluncin kawai gado ne, kana kuma iya canjawa a lokacin da ka ga dama, yadda kake iya sai da gidan gado in ka ji matsuwar talauci, ko yadda kake jinginar da kasuwar ka, gonarka ta gado in talauci ya matsa ma. Wasu na ganin musulunci ma a iya jinginar da shi. Haka mai hankali da tunani ba zai taɓa cewa wai masu wa'azi su suke kawo tashin hankali ba. Yanzu duk bangar siyasar da ake nan ba tashin hankali ba ne? Duk fashi da makamin da ake nan ba tashin hankali ba ne? Kai kawai damuwarka da tashin hankalinka an ce kaza shine daidai, kaza ba daidai ba ne. Ga min wani mai wa'azin da ya ɗauki wuƙa ko ya ɗauki sanda ya ce ko ka bi ko in raɗa ma. Ba maka haka ma duk wani ba tashin hankali ba ne. Ba wata gwamnati mai hankali ko shugaba mai hankali da zai wannan tunanin, ko musamman a ƙasa irin wannan tamu ta Najeriya. Wani sai ka ga yana buga maka misali wai ai Saudi Arabia kaza. Saudi Arabia ba demokaradiyya suke yi ba, ko ba su ce sun yarda da ita ba, mulkin mulukiya suke yi. Mu ma in kuna so ku rufe bakin mu, ku mai da mu wannan sarakunan gargajiya, mu zama mulkin mulukiya, wanda ba za ku iya ba. Lokacin da kuke buƙatar mu magana, mu magana, lokacin da ba ku buƙatar magana mu shiru, ai ba zai yi ba, ai ba zai. Matasta'battumun nas wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara. Haka Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce ku masu mulki ku ba a hankali, ba ku isa ku mai da mutane bayi ba alhalin iyayensu sun riga sun haife su 'ya'ya. In sai kuke ku bautar da mutane, to ku mai da su su zama 'ya'yan bayi, ku mai da iyayensu bayi tukuna. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Ita gaskiya ce ɗabi'ar ta ɗaya ce, ko a jiya ko a shekaran jiya ko a yau ko a gobe, zafi ne da ita. Gaskiya ko ana faɗa maka ana sa maka soyayyen nama a baki sai ka ji ɗacinta. Haka ɗabi'ar ta take. Gaskiya ɗaci gare ta, ɗaci gare ta. Kawai fakewa kake ka ce amma rashin kunya, ba wani rashin kunya, zafin hujja ne kawai, zafin hujja ne kawai. Aka yi maka rashin kunya aka ce ma ne Allah ya bar girma shehi, Allah ya bar karama, amma dai sunna sunna, amma dai tauhidi tauhidi. To ina cin mutunci a ciki? Na fa ce Allah ya bar girma har addu'a ne, amma wallahi waccan kalmar da na faɗa zafinta wannan addu'a ba za ta sanyaya ta ba. Wannan haka ɗabi'a gaskiya take. Haka ya kamata mu fahimci gaskiya, ko mu bi ta ne ta daɗin rai ko ta zo ta murƙushe mu. Wallahi haka ɗabi'ar ta take. Tun ɗan izala ana dukansa ana ɗaure shi, kai ka kalli tarihin musulman farko, su Bilalu, su Ammaru, tun ana gasa su a rana, ana ƙona su, ana kashe su da rai, musuluncin yana tafiya yana tafiya sai da ya kai inda ba a zato. Tun Abu Jahal yana ganin zai iya hana musulunci har sai da ɗansa ya zo ya musulunta, Ikrima ibn Abi Jahal. Tun Walid dan Mugira yana ganin zai iya hana musulunci sai da musulunci ya shigo gidansa, Khalid ibn Walid ya musulunta. To haka sunna take. Tun kana ganin shehi zaka iya hana ta, zaka zo ka mutu halifan ka ya zama dan izala, kuma ka rubuta ka aje. Gidaje ne yau ɗin nan wallahi daga Maiduguri, ba zan kama suna ba, daga wani babban gida yana faɗa min, nace na san ina jin sunan wannan gida, ya ce wallahi malam yadda kuke faɗa ɗin nan kuna da wakilai a kowane gida. Nace wannan karaman malam Jabar ce, an ƙi yadda amma karama ce. Yace ba gidan da ba mu da wakilai, babu. Wallahi ba wani gidan bandiri ko gidan shimfiɗa kyalle da babu ɗan izala, ko mace ko namiji, wallahi babu. Mu ne a gidajenmu babu su, amma wallahi su a gidajensu akwai mu. To wannan ikon ɗan adam ne ko ikon Allah? Wallahi ikon Allah ne, ba ikon ɗan adam ba ne, bayin Allah ba ne. Allah shi yake kai gaskiya inda ake ganin ba za ta shiga ba, sai ya kai ta cikin ruwan sanyi. Allah ya ɗauki Annabi Musa duk da rigimar Fir'auna da kashe mutane don kar a kawo masa gaskiya, ya kai masa shi ya raine shi. Mu ga kaka za ka yi, ba dai ƙarshe ba kenan. Aka kawo shi ya raini makashinsa da hannunsa. Wa zai wannan in ba Allah ba? To da ko ka bi gaskiya cikin laluma, Cikin girma da arziki, ko kuma wallahi ambaliyar ta tafi da kai. Kuma Bahaushe ya ce kowa ya tuba don wuya ba lada. In sai da gaskiya ta gama zazaye ka sannan ka zo za ka miƙa wuya, to ina jin tsoron kada Allah ya ƙi karɓa maka. Amma ka san gaskiya da ranka da lafiyar ka ƙi karɓarta, to wannan ba ƙaramar asara bace, ba ƙaramar taɓewa bace. Allah ya kiyaye mu. Yadda mutum yayi a rayuwa, babban inda ya fi ko ina haɗari shine me za ka mutu a kai, me za ka mutu a kai. Yanzu ku lura, ba irin gatan da Abu Talib bai nuna wa Annabi ba, amma duk wannan gatan da wannan soyayyar da wannan ƙaunar, manzo Allah ya faɗi hadisi mai tashin hankali mai haɗari. Sau da dama mutum zai kasance yana aikin alheri, sai a ƙarshen rayuwarsa saura ƙanƙanin lokaci sai ya canja. Sau da dama mutum zai kasance yana ba daidai ba, sai ƙarshen rayuwarsa kuma sai kaga ya shiryu. Wannan yana nuna mana haɗarin da ɗan adam yake da shi. Shi yasa iyayenmu masu hangen nesa suke faɗa, duk wanda ya mutu aka ga ƙarshensa to ba ƙaramin nasara ya ba, kuma ƙarshen ya yi kyau. Domin kai na baya da za ka yi masa dariya, kai ne yanzu abin dariya, kai ne abin tausayi. Yanzu wanda yake ƙoƙarin sai ya ci mutuncin Malam Jafar, ya ɓata shi, ya masa sharri, ya masa ƙage, ya masa ƙazafi, shi ne abin tausayi. Ko shi ka ba shi biro da takarda ka ce rubuta ƙololuwar yadda kake so ka mutu, wallahi bai isa ya tsara wa kansa sama da yadda Malam Jafar ya mutu ba. Shehunsa ya ce mutuwar da Jafar ya yi irin mutuwar sahabbai ce. Ranar Juma'a kana sallar asuba, kai ne liman a sujjada, to wani zaɓi za ka yi kanka sama da wannan? Ai sai dai ka ce kawai a kai ka aljanna. Amma kyawawan alamomi ai sun gama, to kyala waɗannan sun wuce. Ka mutu amma ana binka da kyakkyawan ambato. Bari in gaya maka, masoyan Malam Ja'far ko wanda ma suka san shi a yau, cikin kaso 100, kaso 70 sai da ya mutu suka san shi. Kaso 70 sai da ya mutu suka fahimci da'awarsa. Kaso 70 da maƙiyansa ne, mutuwarsa ce ta sa suka gane mutumin kirki ne suka dawo. To akwai gatan da ya fi wannan? Ɗan adam zai kansa wannan ne? Wallahi sai dai Allah, ba dai mutum ba. Amma har yanzu kai baka da hankali da tunani ka gane kai ne kake cikin ruwa. Ta wani aboki na liman yanzu ne ya kira ni, ina gab da shigowa nan, yace mutumin nan fa yana ruwa, bai gane yana ruwa ba, a ruwan ma a gab da kada fa yake. Kai da kake raye a duniya yanzu, kai ne kake so ka yi wani sharri ya tafi lahira da wannan kamannin. Ba mu ce Ja'far ma'asumi bane ba, amma a yau duk wanda zai san Malam Ja'far, ta me ya san shi? Da'awa, musamman karantar da Qur'ani, tafsiri. Wannan bai isa shaida ba. Wani fa ya mutu gangi fa yake yi ya mutu. Wani fa garin wasan tauri ne, ba tauri sai taurin kai, ya keta wa cikin sa wuka ya tafi. Wani fa a kidnapping ya mutu, wani fa a ɗakin karuwa ya mutu, wani fa yana shan giya ya mutu. Duk wannan mace macen baka gansu ba, amma wani ya mutu yana sallah shine abokin adawarka. To wallahi abun tausayi ne, domin duk wanda ya ce zai ja da na Allah, to ba shi lokaci. Allah bai taɓa cewa zai yi faɗa da wani ba sai a laifi biyu. Laifi na farko, cin riba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'azanu bi harbin min Allah. A riba ne Allah ya ce duk mai cin riba faɗa muke da shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ai kashin mutum ya bushe. Allah ya ce zai faɗa da kai, yanzu ko zakin gidan zu aka ce ku faɗa, ba ya ka kwanta ka kama kuka ba in ka san kanka, saboda ka san ka mutu kawai. Amma Allah ne duka ya ce yana faɗa da kai, ai ka gama yawo ne kawai. To sai a faɗa da bayan Allah da Allah ya nuna nasa ne, ka ce za ka faɗa da su. A hadisi kudusi Ubangiji ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya ce zai ja da waliyina, to wallahi ina shelanta masa za mu yi faɗa. Ma'ana kashin ka ya bushe. Ka kalli yan Shi'a, kullum baya suke, ba sa gaba. Saboda ne? Saboda sun ja da waliyan Allah, sahabbai. Ba waliyai a duniya da suka kai sahabbai in ka cire annabawa. Shi yasa kullum sai ƙara baƙin jini suke yi, tsoron su fito da identity su suke yi. A ce ka yarda da abu amma baka isa ka fito ka faɗan shi ba, ba sanda, ba duka, ba komai. In za su je aure sai sun ɓoye kansu, sai an aura musu sannan ake gane in Shi'a ne, kuma a ta rigima sai an raba auren. Baƙin jini ya kai wannan saboda sun ja da na Allah. To kai ma ka kiyaye kanka.
Ya lafiyar kura bare ta yi hauka, daman baƙin jini ne kamar jaba. Allah ya kiyaye. الثانية عشر، مسألة تقوم شابيو: التأمل في كبر هذه الشبهة في قلوب الضالين، لأن في القصة أنهم لم يجادلوه إلا بها. التأمل لورات قري في كبر هذه الشبهة، dangane da girman wannan shubha, fi qulubi dallin, wacce take cikin zukatan masu batar da mutane. Lianna fil qissa, domin a cikin kissar, annahum lam yujadiluhu illa biha, ba su yi jayayya da shi ba sai da ita. Ma'a mubalaghatihi sallallahu alaihi wasallam takriri, tare da manzo Allah ya kai makura wajen gaya masa ita da maimaita masa. An gane ko? Fali ajali azamatiha wa wuduhiha indahum iqtasaru alaiha. Kaga kalmar la ilaha illallah ita ce kadai su Abu Jahal suka dage suka ki su bar Abu Talibin ya faɗe ta, saboda sun san girmanta, sun san muhimmancinta, kuma ba su jayayya da annabi akan komai ba sai akan ta. Mutanen Makka ba sa jayayya da annabi akan gaskiya, sun yadda yana da gaskiya, akan riƙon amana sun yadda yana riƙon amana. Ba sa faɗa da shi akan sallah. Akan me suka fi faɗa da shi? Akan tauhidi. To daman shi tauhidi akan sa ake faɗa. Shi yasa zaka ga Ahlus sunna da yan bid'a ba faɗa muke akan sallah ba, duk da muna magana akan bid'o'in da ake yi na sallah, amma mafi girman inda aka fi faɗa tsakanin mai gaskiya da mara gaskiya akan menene? Tauhidi. Annabawa akan wannan suka yi ta faɗa da mutanensu. Abinda wannan yake nunawa, in dai zaka ce da mutane abu Allah shi kaɗai, to fa dole sai an kai ruwa rana, domin akwai waɗanda su ba su yadda a ce Allah kaɗai za a ba. Ubangiji madaukakin sarki ce: zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum. Ku matsalar ku shine in an ce Allah kaɗai ne ba ka so. Wa in yushrak bihi, amma inda za a haɗa Allah da wani, tu'minu, sai a zauna lafiya da ku. To matsalar ku kenan. Me laifina in na ce Allah kaɗai za a yi wa? Me laifina in na ce Allah ya fi kowa? Ba haka ba ne? Me laifina in na ce Allah shi ne mai yi a abin da ba mai yi sai shi? In ma wanda wani ke iya yi ne, ba Allah ne ya ba wani ikon ya yi ba? Amma yanzu da zaka ce Shehu baya yi, Allah yana yi, sai ga ana muzurai. A Shehu sa'an Allah ne? To matsalar mai shirka kenan, shi baya taɓa yadda a kaɗaita Allah. Shi in ka ce Allah ne kaɗai mai yi, ka ɓata masa, kamar ka watsa masa ruwa ne a jikinsa. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.